Dangane da mutanenmu na garin Kano, waɗanda duk wanda, ko in ce wanda Kano ya san, duk wanda ya san garin Kano, ko da mutum bai taɓa zuwa ba, inda yana jin labari ya san Kano a kai tsaye gari ne wanda ya yi suna wajen tara manya-manyan malaman addini tun duniyar da, ba wai yanzu ba, tun duniyar da. Tun da ina magana a Najeriyance kenan, ko in ce a Afirka ma, Kano na ɗaya daga cikin garin da idan ana maganar addini ana maganar malamai masu mutunci, masu matsayi, masu girma tun duniyar da har yanzu ɗin nan da ake magana suna nan. Kuma in na ce malaman nan yanzu, ba maganar ɓangaranci nake ba, ba maganar ɗariƙa nake ko Izala ba, a'a, ina magana ne akan malamai kawai generally. Kowane ɓangare akwai malamai masu mutuncin da ko a gaban shaiɗan suka tsaya, shi shaiɗan ya san ko su waye su a garin Kano. Haka akwai hamshaƙan 'yan kasuwa na yankan shakku wanda tun daga Najeriya har bangon duniya, shine China, an san da zamansu. Haka akwai dattijai. Na ce dattijai, 'yan boko, gaggan 'yan boko sun shiga ciki, waɗanda duniyar boko ta san su. Akwai kuma waɗanda ba sa cikin waɗannan lungunan, ba sa cikin kai wannan layin da na jero, amma dattijai ne masu mutunci, ba 'yan boko ba ne, ba 'yan kasuwa ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. A Kano akwai su masu mutunci. Kano tarihinta ba zai kai ƙarshe ba, ba zai cika ba sai ka haɗa da manyan 'yan siyasanta, waɗanda duk ba ko sunan mutum ɗaya da zan kama, a jimlace nake magana. Na ce manyan 'yan siyasanta na kowace jam'iyya sun isa. Kowace jam'iyya a garin Kano ko a Najeriya, in dai akwai ta a Kano, 'yan Kano sun ɗauko ta sun shige ta, to a wannan jam'iyyar 'yan jam'iyyar sun isa su juya akalar siyasar, ba Kano kaɗai ba, Najeriya, saboda ƙwarewarsu su 'yan Kano a ɓangaren siyasa da sauran zamantakewa. Wannan a bayyane take, babu wanda ya isa tun daga shekara 500 ko lokacin da Kano ta kafa sama da shekara 1000 zuwa yau, babu wanda zai ce ya je Kano 100 bisa 100, ko in ce ya je Kano ko da 50 cikin 100 ba a karrama shi ba. Wannan ne ma ya sanya Kano ta bunƙasa ta kai yadda take, saboda mai tarbar baƙi. Domin mun yadda tun duniyar da, tun zamanin da, mun yadda da abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu." Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wanda duk yayi imani da Allah da ranar tashi kiyama kenan, falyukrim dayfahu, ya girmama baƙonsa. To Kano gurin girmama baƙo ne. Ban ce duk Najeriya Kano ce kaɗai take girmama baƙi ba, amma nan gidan girmama baƙi ne, ko shakka babu. Shi yasa ma kusan duk wanda ka gan shi a Kano, Bahaushe ne ba Bahaushe ba ne ba, za ka ga kamar ɗan gari ne saboda mai girmama baƙi. Abin da yasa na kawo wannan, 'yan Kano za ku yi haƙuri, duk mutumin da ko duk ƙabilar da ta zama irin wannan ne halayenta, ta siffanta da irin waɗancan ɗabi'un, ta samu wancan matsayi da ɗaukakan, to dole ne daga cikin gida da waje sai an samu 'yan iska tatattu tantirai waɗanda iyayensu sun musu baki. Dole sai an same su, an yi amfani da su don su ɓata wannan garin suna, ko dai a biya su ko kuma ba za a biya su ba, a dinga ziga su ana tafa musu suna yi. Saboda me? Saboda neman followers, saboda neman yaddar waɗanda ba su son su ga wannan garin ya tsira da mutuncinsa. Ba za mu yi mamaki ba don wani ɗan haram ya fita ya ce Kano shine garin da ya fi kowane gari tara 'yan neman maza a Najeriya. Kar kai mamaki, Kano an gaya mata maganganun da sun fi waɗannan, waɗanda ba mu ce Kano ba matsala a ciki ba, ba mu ce Kano ba mutanen banza ba, a'a, ba haka muke nufi ba. A ko shakka babu, mu da kanmu muke fita mu faɗa, musamman ɓangaren siyasa. Da kanmu, garinmu ne, amma muna fita muna jan hankali na manya-manyan 'yan siyasar mu akan yadda ake promoting na 'yan daba. Inda wanda ya wannan maganar fita ya ce duka duka a Najeriya babu garin da ya kai mutanen Kano tara 'yan daban siyasa, da sai mu ce mai ka kusa faɗan gaskiya.
Sai mu gaya maka haka, ka kusa faɗan gaskiya. Ba za mu ce ba za ma mu wafaka maka gaba ɗaya ba, amma za mu ce maka ka kusa faɗan gaskiya, domin idan ka irin su Bauchi akwai yan, a Bauchi akwai yan kalare, ba Bauchi kaɗai ba, duka akwai garuruka da in ka je yadda ake da 'yan daban siyasa a Kano, haka Kaduna suna da irin waɗannan da sauran garuruka masu kama da irin wannan. Amma dai na Kano shi ya fi shi aka fi sani. To da haka ka faɗa kai maganar 'yan daban siyasa, sai mu ce ka kusa faɗan gaskiya. Amma abin mamaki, wani ya fita ya gaya wa Kano irin wannan kalmar, babu wasu alƙalma a ilimance da shaida da aka tabbatar da wannan maganar. Mutum ya fita ya samu ya kalli mutum sama da miliyan 10 ko wani mutum miliyan 20, ka kalle su ka ce cikinsu a tarihi a Najeriyance sun fi ko 'yan ina luwaɗi. Yanzu abinda wannan lissafin fa yake nuna shine idan Kano mutum miliyan 10 ne ko mutum miliyan 20 ne, wannan saƙon fa yana alanta cewa mutum kusan miliyan 15 gaba ɗaya 'yan neman maza ne. Wallahi wannan saƙon shine abin da yake kaiwa. Tunda bu za mu yi masa adalci, tunda bai ce, amma dai wato kalaman bakin sa yana nuna majoratin 'yan garin. To in kana jin cewa ba da kai yake ba, ai har yanzu bai ce kai ba da kai yake ba ai. Kuma wannan maganar dole tana buƙatar sai an tabbatar da ita ta fuskar shari'a, shari'ance. Ina ƙungiyoyi masu kare garin Kano? Dole ko babu su a samar da su yanzu take, waɗanda suke kare muradu da martaba da mutunci na al'umma na garin Kano. Dole sai an yi wannan, domin dole sai an zo wanda ya wannan maganar, wallahi sai ya zo a hukumance ya kare kansa. Dole shari'a ta yi aiki, a kira shi, ka faɗi wannan, to eh, to duniya yanzu tana so ta san ko mutanen da ka faɗi wannan maganar a kansu, ba wai a yanzu sun ce ƙarya kake ba, amma suna son a tabbatar musu, domin magana ce ka faɗa wadda ya kamata in gaskiya ne su gyara, su bincika, kuma ya kawo waɗannan alƙaluman da ya amfani da su mu gani, domin dole akwai unguwannin da da su aka buga misali. Kun ga sai mu gane a matsayin mu na 'yan Kano, sai mu gane waɗannan unguwanni ne har 'yan neman maza suka cika irin waɗannan unguwannin, ba mu sani ba mu a matsayin mu na 'yan Kano. Dole ya kamata mu haka. Na rantse da Allah, ni a Kano aka haife ni, mahaifina a Kano aka haife shi, mahaifiyata Kano aka haife ta, kakannina Kano aka haife su, garinmu ne. Wallahi yanzu ka sani a gaba ka ce nemo maka dan neman yan neman maza guda uku a Kano waɗanda ina da shaida, mutum uku, wallahi ba zan iya nemowa ba. Na rantse da Allah ba zan iya ba. To amma wanda ya yi wannan maganar, kaga lissafi zai nuna shi ya san su, abokansa ne, mutanensa ne. Saboda haka a nemo shi a shari'ance, a damfara shi kotu, kotu ta neme shi. Dole ne. Naga waɗansu matasa ko ni kamar naga Mujahid yake ko, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi magana akan cewa naga ya daga takardu na cewa za a tafi kotu. Ya kamata a je, wannan ya zama wajibi fa a je. Idan ba a je ba, to wallahi tallahi mutanen Kano mun zama ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san ma me muke yi ba. Dan in Lagos ya faɗa wannan, ko Port Harcourt, ko wani yanki a Najeriya ya faɗa musu wannan, da tuni ma an daɗe a kotu. Wallahi in Yarba ya gaya, wallahi bai isa ba. Haka in Inyamurai ya gaya wannan magana, tuni ma sun daɗe, tuntuni ma ba irin wannan lissafin ake ba. Kuma wallahi tallahi ko a America yake, wallahi za su sa a yi musu smuggling ɗinsa, a kawo musu shi, ya zo ya ba mu bayani. Saboda haka ko da Kano akwai mutanen da suke mutanen banza, muna kaddara cewa akwai 'yan cikin garin Kano haifaffun Kano, amma majoratin su 'yan iskan gari ne, baki ne, irin su wannan dan iskan da ya zo ya wannan maganar, irin su ne. Ku zo garinmu ku ɓata mana yaran gari. Kuma abu na ƙarshe da nake son na faɗa muku, kun san me yasa yayi wannan magana? Saboda ya zo yana ƙoƙarin gina business ɗinsa na rawa da mata tsirara, na yin blue film. Mutanen Kano suna ɗaya daga cikin waɗanda ba su ba shi goyon baya ba, tunda da Hausa yake so ya dinga wa'innan waƙoƙin wanda yake yi da mata tsirara, da Hausa yake so ya dinga yi. To kuma in ka ɗauko abu kana son zaka yi shi da Hausa a Najeriya, Kano ba su goya maka baya ba, to billahi lazi ba za ka kai labari ba. Wannan abun ka ko da addini ne, in dai za a zo da Hausa ne ake so za a yi program, amma Kano bata karɓa ba kuma da Hausa, wallahi ba za ka je ko ina ba. To abin da ya sa ya tsani Kano, ya ji baya santa Kano, amru bil ma'ruf ta yi wa nahyi anil munkar, shine abin da ya ja mata wannan, shine abin da ya ja al'ummar Kano wannan. Al'ummar su al'umma ne wanda ko da akwai mabarnata, ko da ana sauka shoulder, Ana sara ana duban bakin gatari, ana sara ana duba mai Allah ya ce, mai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa. Ko ka zo da iskanci, 'yan Kano sun yi kamar yu an bi ka, wala suna fara tafiya sai su dan ci karo da wani ɗan dutse a hanya, sai su ga kai zaka kai su rami, sai su da su bakka. To wannan shine abin da ya bashi haushi. 'Yan Kano ba su mara masa baya ba, ba su karɓe shi ba, ba su karɓi waccan tafiyar tasa ta ƙoƙarin fara rawa da mata tsirara ba. Saboda haka shi yasa sai ga bara ya zo ya musu sharri, bara ya zage su. To kar ka damu, mu 'yan Kano 'yan halak ne. Idan kai mana abin arziki, kai ko ba kai mana abin arziki ba, in dai ba kai mana sharri ba, in Allah ya so yadda za mu mai maka da alkhairi. Haka mu 'yan Kano a cikin halaccin mu, in dai kai mana sharri, kai nuna mana kai dan akuya ne, wallahi ka jira mu. Ai mu ka'idan mu kenan, ka'idan mu kenan, ka'idan mu kenan, iyayenmu da kakanninmu. Wallahi tallahi ƙarya kake yi. Wannan shine ka rubuta ka ajiye. Mu za mu ɗau mataki a shari'ance kan duk wanda ya nemi ya ɓata mana sunan gari, ya ci mutuncin mu. Ƙarya mutum yake yi. Za mu nuna masa cewa da gaske muke, mun shirya mu kare garinmu, mu kare al'ummarmu, mu kare kanmu, mu kare iyayenmu, mu kare 'ya'yanmu, mu kare 'yan baya. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata.